Ina addinin shiga yake yi. Yau ka tafi Turai ka ga yadda ake shiga addinin Musulunci. A cikin birnin London akwai masallacin Juma'a fi guda 80. A cikin London kaɗai ka da masallaci fi guda 80 a cikin London. To in ba Musulunci ba, wani addini ke da wannan? So haka in ka tafi America haka za ka gani, in ka tafi Canada haka za ka gani. Za ka ga musulman ba su da yawa, amma za ka ga suna da ruhi, akwai rai, kuma ba ka ganin su a mace, za ka ga suna motsi. Za ka ga duk inda suke, za ka ga koyaye dai sai an nemi wani wuri an saya, an ce ga masallaci nan an yi shi. Kuma sai ka ga daga lokacin sallah ya kowa zai bar aikin da yake taho masallaci. To idan addini yana da rai, ko masu bin addinin suna da rai, to wannan yakan mai da addinin sai zama kaman abokin gaban sauran addinai. Tare da fashi addinin Musulunci baya gaba da kowa a cikinsu, bal ma so yake su zo don mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Wannan yasa kullum muke baza ayoyin, muke kiran mutane ga addini, kuma ba ma faɗa, saboda mai abun faɗa baya faɗa. In dai kana da abun da za ka yi faɗa na hujja, to ba ka faɗa da kowa. Shi yasa ko da za mu karantar da addini, wani bai ji daɗi ba, wani ya zagi, muna kulawa? Sai mu yi kaman ba mu ji ba, saboda ayoyin da ke gaban mu sun shagaltar da mu daga musu. Kawai kana da abin da za ka faɗa, to me zai saka tsaya faɗa? Wanda kaga an yi magana sai fara faɗa take, to bai da hujja ne shi.